To jama'a, ga wayansu munafukai sun bullo, wayansu a Kano, wayansu a can, wayansu a can. Abin tausayi, abin bakin ciki, wane ka kunyata. A ja maka Alƙur'ani za ka yi tafsiri, ka zo ka sauke Alƙur'ani ka kasa kawo ayan maulidi. A ja maka hadisi ka kasa kawo hadisin maulidi. A kawo maka ƙawa'idi ka kasa nuna gurin maulidi. A kawo maka ahadari ka kasa nuna gurin maulidi. Amma don tsabar rashin kunya, don kwaɗayin kayan Turawa, don kwaɗayin kayan Yahudu, wai sun zo suna nemawa maulidi wai gurbi a musulunci. Za su samu kun kunyata, kun yi bori, kun daki matan mutane, za ku fitar da aljani, ƙarya ta ƙare. Sun dawo nema wa maulidi tushe, baya da tushe. Da ɗaya a cikinsu ya yi ihu, ya yi gurnani, ya ce ya ga maulidi. Aka cewa ya ce Ibn Taimiyya ya ce ana iya yi. Sai wani yaro matashi ya ce, kai me yasa ake kiran kamalan, ashe kai gurin ma baka iya karantawa ba? Yan duba karatu a yanar gizo kun ga gurin ko ba ku gani ba? Da aka kure shi ya ƙara cewa kanzil, babu hujja. To ɗan ɗariƙa an kunyata, an yi rawan maulidi da shi da gyatumarsa da yarsa da ƙanwarsa sun kwana ɓaɓar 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 ɓaɓar. Aka ce me kuke yi? Suka ce son annabi. Aka ce annabin ya yi rawar shiru. Da Allah ya tona musu asiri a gurin maulidin, sai wani ya yi ihu, sai ya kira sunan manzan Allah, sai ya danna mar ashar. An yi ko ba a yi ba? To kai ɗan bangar 'yan maulidi, shugabanka ya zagi annabi a taron maulidi, balle kai.